Masayan dambe na ƙasa gabaki ɗaya, na duniya gabaki ɗaya, masu ƙaunar damben gargajiya. Ai abin da ya sa muka ce mun dawo da damben ya zama shekara 2, ba mamaki ku dukan ku akwai masu yi muku challenging da sauran tambayoyi, da kuma wasu su ce ya kamata, wasu kuma su ce bai kamata ba. Saboda mu ba 'yan jarida ba ne, ku kuna da kunne ko ta ina. Tunda kun kira ni daman interview, to zan ansa interview din naku. Idan kun ji wani abu da ba daidai ba ne ba, ko za ku ji abin da yake daidai, shine ku ne za ku yi magana ku ce a mu dai mun ga abin da muka ga ya kamata mu yi kenan, saboda mu muka san abin da muke sha. Saboda damben gargajiya damba ne wanda ya kamata a ce a yayi ƙarfin da idan aka ce Allah damben sarautar nan ba a ƙasar nan Najeriya, ya kamata a ce kowane ɗan dambe ya halarci wannan damben, ya gwaje kambunsa. To amma muna samun ƙalubale ta ɓangare daban-daban, shi ne sa muka yanke decision din cewa bari kawai mu ɗaga abin ya zama shekara 2. Muna ganin kamar zai fi inganci, zai fi daraja, kuma za mu fi riƙe shi da gaskiya.
To misali, sarkin sarakunan ƙungiyar damben Najeriya, Manu Banda Banditi, wannan sarauta an kai kusan shekara 5 zuwa 7 ana wannan fafata wannan damben na sarauta. Kuma duka wannan damben na sarauta ana yin sa ne shekara ɗaya ɗaya, sai a dawo da takobi a ƙara ɗora wani gwanin ya ƙara ɗauka. Wannan karin ka dawo da wannan damben sarauta shekara 2. To wasu ƙungiyoyin na masu kallon dambe suna kallon wannan abu ne na rashin dubawa da rashin adalci da kuma rashin ma shawara gaba ɗaya da kai kanka wanda ka zartar da wannan hukunci.
To na farko, kowa da yanda yake ganin yanda tafiyar take tafiya, saboda wanda ake duka shi yasa inda ake dukansa. Idan ciwo ya kawo mutum, shi yasa inda yake sosawa. Kuma idan jikin kana kaikayi, in ba sosa kai wani ba zai gane cewa jikin kai na kaikayi ba. Na farko, duka mutane suke ganin shawarwarin da suke badawa kamar na ƙungiyoyin dambe, yan kallo da suke Najeriya da masoyan dambe da suke Najeriya, don dole mun san za mu samu irin waɗannan ƙalubalen daban-daban. Na farko, su kansu 'yan damben ba san menene mahimmancin wannan tournament ɗin da ake. Duka wasa na duniya ga baki ɗaya, kowane wasa da ake yi, ba wani wasa wanda baya tallan promoting ɗin wasansa. Ba kowai zuwa zai ci gudanar da wasan ba baya promoting ɗin wasan. Menene promoting ɗin wasan? Na farko, za ga waɗansu sun sa logo ɗinsu na ko ƙwallon ƙafa ne ko judo ne. Kaga yanzu FIFA, za ka an sa FIFA, wasu kuma kamar za su sa Aflao, wasu kuma za su sa Fila. Idan aka doka an rubuta Fila, to ya zama na cewa irin combat ne. Combat ɗin nan da yake fuskanci judo, taekwondo da sauran wasu wasanni combat, zaka ga an sa Fila Fila. Su kuma FIFA zaka an sa FIFA. To kaga kowane wasa ana talla, suna promoting ɗin wasan su, su yi talla. Kuma bayan tallan da za su yi, sannan suna haɗa competition na duniya ga baki ɗaya. Bayan kuma competition na duniya, zaka an haɗa competition na ƙasa ga baki ɗaya, dan dai a ƙara wa abin inganci, a ƙara masa daraja, ya zama na cewa mutane sun fito sun koma, hankalinsu ya koma kan wannan wasan na gargajiya. To makasudin wannan wasan da ka gani, muna ƙoƙarin cewa ya za mu yi dambe na gwamna, mu yi na matasa, mu yi dambe na sarauta. To dole ne wasan da ya fito daga ɓangaren gargajiya ne. Muka duba muka cewa ya kamata a ce mun ɗauko masarauta da jami'ai na gwamnati. Wasa idan babu sponsor baya yi. Da idan kana harkar dambe, da kai dan kallon damben ma da ɗan damben, duka abin da ake kallon ɗan dambe ɓarawo. Da an ga fuskar shi za a ce ɓarawo, ko kuma za a ce mara aikin yi. Sannan kuma kai kan kuma idan kana zuwa kallon dambe, za a ɗauke kamar ɗan iska. To kuma al'ada ce wadda kowace ƙasa a duniya tana da al'adarta wadda take inganta shi, ta ba shi muhimmanci, ta ba shi daraja, dan da shi take gadara. A Najeriya nan muna da wasanni daban-daban: muna da shaɗi, muna da kokowa, muna da langa, muna da damben gargajiya, muna da wasanni da yawa dai wanda 'yan ƙasa suke so. To amma babu promoting ɗin wannan wasan, ya zama na cewa Kawai yin shi ake kara zube. Da Allah ya kawo mu, muka yi tunani, muka yi lissafi, muka cewa za mu ya kamata a ce mun yi wani ilimi da kanmu. Ya za mu yi mu shigo da jami'an gwamnati da manyan ƙasa su shigo cikin, kamar yadda ƙasashen duniya suke shigo da gwamna ko shugaban ƙasa ko kuma prime minister ko wani abu da yake ƙoƙarin ya ɗaga a haɓaka abin, ya zama cewa a duk duniya ya ɗauki lamarin. Kot wannan aikin ba zai bar mu to mu inganta shi ya zama cewa mun jawo jami'an gwamnati da sarakuna. Kamar yadda kaga yanzu idan ka je ƙasar Senegal, za ka ga cewa gwamna da shugaban ƙasa da manyan ƙasa suna zuwa wurin wannan wasan, kuma suna halatta da matansu, mata da maza suna halatta wannan wasan. Sannan kuma ka duba ƙasar Nijar, ko nan tasu ta gargajiya, su ma za ka gani mata da maza kowa yana halartar wannan wasan. Za ka ɗauko ɗanka da iyali ɗinka su. To don me yasa mu a Najeriya ba za mu yi ƙoƙarin mu wannan wasan namu na dambe da gargajiya wanda yake shiga ran 'yan ƙasa, me yasa ba za mu ƙirƙiri wani wasa wanda za mu riƙe shi mu ba shi muhimmanci irin wanda zai da mai alfahari da shi ba? To duba mu da magani da ilimin mu da tunanin mu dai, sai muka ce to ai wannan damben namu na gargajiya shine wanda ya kamata mu inganta shi, mu gyara shi, ya zama da cewa mun jawo manya, tunda harka ce ta siyasa kuma harka ce ta 'yan ƙasa, kuma abin da 'yan ƙasa suke so da mu a haɗu wuri ɗaya a sada zumunci, na can ya san can, na can ya san na can. Mu zo mu muka inganta, muka jawo su a jiki. To jawo su a jiki da muka kama, mun fara yin dambe na mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mun yi shi, kuma mai girma gwamnan jihar Kano shi da kansa ya dafa motar na Element ta wanda Alƙarin Bello ya ci, ya dafa ta, ya ce zai ga wanda zai ci motar Ganduje, ya yi barkwanci, kuma ya ce da ikon Allah zai samu manya wanda 'yan majalisu da sauran mai su ma sai sun zo sun halarci wannan final ɗin da za a yi. To daidai gwargwado mai girma deputy gwamna na takarar gwamna na yanzu ya yi ƙoƙarin ya zo wannan wasan har sau biyu, ya halarci wannan fili namu na Ado Bayero Square, kuma daidai gwargwado suna ba da tallafi da gudunmuwa daban-daban. Kasan gudunmuwa za ka samu 'yan sanda za su bayar, police za su bayar, kowane jami'in tsaro, NDLEA za su bayar. Kullum dai abin da muke ƙoƙarin ya za mu yi mu gyara mu abin da muka samu, kuma abin ya zo ya zama na cewa ya fara shiga zuciyar mutane, ya fara muka zo kuma muka sa zamban sarauta mai martaba sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na biyu, kuma shi ma ya ba da gudunmawa dan ya ce a ba mu doki, a ba mu har ma kira ya ce ga inda banda duk wanda ya sarauta ɗin nan ya je ya kai mai takobi da suna abin da kuma ya masa alheri. Duka dai yanzu abu ya zama cewa duk duniya yanzu kowa ya zama cewa wannan tournament din da ake yin sa tournament ne wanda yake ɗaukar duniya. Mutane ƙasashe da yawa a duniya suna tunanin cewa ya za mu zo, shekara suke Allah Allah shekara suke ta zo, kowa ya zo ya kalli wannan wasan, ya kalli wannan damban na gargajiya. To amma 'yan damban da magoya bayan dambe, 'yan kallo, supporters, wasu za su kira mu su ce mana ba ma jin shawarar su, ba ma ɗaukar shawarar su, kuma kaza da kaza, su faɗi maganganu dai akan mu. To amma idan kana so ka ɗauki shawarar, idan ana so a ɗauki shawarar ka, me ya kamata ka yi? Na farko, tun da aka fara abin nan shekara 7, ba wata ƙungiyar 'yan kallo ta ƙasa ga baki ɗaya wadda ta ce ɓangaren Jamus ko kuma ɓangaren kudu ko kuma ɓangaren arewa su ce a'a, to tun da ko ɓangaren Gurmaɗa a ce a'a, tun da za a yi dambe na shekara, shekara ta kama, ya kamata a ce a'a, to mu ƙungiyar mu ta dambe za mu tsaye da 'yan dambe guda 10 wanda muka tabbatar da cewa suna ɗaukar list ɗinsu, wanda za su zo su wakilci wannan ɓangare nasu na kudu ko na arewa, wanda za su ce wannan ɗan damben guda 15 su ne za mu sa a gaba wanda muke ganin za su ci mana sarautar nan. Ba wani ɗan kallo a Najeriya wanda ya taɓa yi, ko a Gurmaɗa ko a kudu ko a abin nan, ba wanda ya taɓa yi. Na farko, mu ne ƙungiyar dambe, mu ne za mu nemi kuɗi, mu nemi kuɗi, mu samu kuɗi don mu kirawo 'yan damben. Idan muka kirawo 'yan damben, sannan za mu zo da cinsu da shansu da lafiyarsu, duka mu ne za mu yi. To kaga a nan wurin mutum in ka zo ka ce ba a ji shawarar ka ba ko kuma a ɗauki shawarar ka, bayan da za a yi a ce baka taimaka da komai ba. Kuma ba 'yan wasan da mu za mu kira su mu ba su kuɗi, wasu su cinye ma, wasu kuma su daga baya su ce ma ai sai ranar ma abin da nasu za su yi a ce ai an kira su, wani mai gidansu, mai gidan yan dambe ya kira ya ce ai zai damba ko a Abuja ko kuma zai damba a Katsina ko kuma zai damba a Lagos. Kai shugaban da kake ɓangaren wannan, ka fi ganin muhimmancin wannan wasan da zai je muhimmanci, to zaka ce ya tafi. To kaga a nan wurin baka taimaka ba, kaga ba yanda za a yi a ce ka ce wai za a Za a ce wai za a ji shawararka da kana taimakawa. In zaka ce yanzu ƙungiyar yan kallo na Kudawa suka ware yan damben su guda 10, suka ce a'a, ga yan damben mu nan guda 10 a matsayin mu na Kudawa na Najeriya, waɗannan da wane da wane, Dogon Cisco, wane, su ɗebo waɗansu samu mutum 20 su ajiye su wanda za su kula da lafiyar su da tunaninsu da roƙon Allah da za su musu, su ce to ga wanda za su yi mana damben sarauta namu. Wannan duk shugaban da ya kawo kuma ya turo wakili, ba za a taɓa yin wani abu ba tare da shi ba. Duk abin da za a yi sai an tare da shi, sai an ɗora a kan shi, sai ya sanar da nan da nan. Wannan babu wannan. Mu ne za mu zo mu ƙoƙarin ya za mu haɗa damban nan, mu kawo kuɗi mu ba su su cinye, mu zo wani mu ne kula da lafiya. Sai abu ya zo ƙarshe, can ƙarshe, sai ka kira ka ce wai a'a, za ka ba da shawara. To ya za ka ba da shawara? Tun farko shekara 7 da ake ana ginawa baka tawo baka koka ba. To abin da matsalar da muke sawa da ita, muna da matsala daban-daban a cikin wannan damban na gargajiya na sarauta. Manyan yan damban ma da kansu, yanzu kamar ka Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, kaga ina ka ce ma kai mutane da yawa sun ba da shawarwari kar a sa shi, kar a sa shi a ɗan liti ba kana da an ce kar a sa Dogo, kar a sa Ali Kanin Bello. Na ce ba za a ce ka sa su ba. Idan aka ce an sa Ali Kanin Bello, an ki sa Dogo, to kenan an yi musu ritaya. Ba wani national competition da za su yi na ƙasa idan ba National Sport Festival. Ga National Sport Festival din ala ga cewa ba za ba sa national sport ba. To kaga idan ba wani competition zaka shekara guda ba kai wani tournament babba wanda zaka matsa jikinka. Kuma da haka mace ai shi ma Dogo Mai Takwasara ai mutum ne, dan adam ne, yana ja yana jin ƙarfi, tana ja ba zai ji ƙarfi ba. Da haka kuma aka ɗauko shi aka sa, kuma aka samu. To wannan kalubalen da muke sha, muna shan ƙalubale ne da yawa daban-daban a cikin wannan. Yanzu in ka zo yanzu da za a ce ɓangaren kudu da arewa kowanne zai iya ba da mutum 15 ko mutum 10 ma ko kuma mutum 5 ma, su ce waɗannan yan wasan mu ne wanda za su bar damben sarauta, kudu ta kawo, arewa ta kawo, dole za a bi shawararsa. A sati ɗaya ma in aka ce za a gama masarauta ko kwana 10 za a iya gamawa.
To sarki, a maganar ka akwai maganganu guda biyu. A baya akwai magana da sarki yayi, yake cewa idan Allah nuna mana wato shekara 2 mai zuwa wacce za a ɗora wannan dambe na sarauta, wato matasa ne za a ɗora da su. To sarki, me ya hanga da wannan magana da ya faɗa?
Eh, to ai ba magana muka yi muka ce a shekara 2 ba, muka ce next year, shekara mai zuwa, ba za mu yi damben sarauta ba, amma za mu yi sarauta ta matasa.
No.
Ka san akwai overall. Yanzu duk duniya abin da za ka yi a duniya ga baki ɗaya, ƙwallon ƙafa kake, ƙarshe da World Cup ne. Eh, shi kuma in dai combat kake yi ko judo ko taekwondo, ƙarshe dai Olympic. Eh, amma akwai tournament daban-daban, akwai junior World Cup, akwai me, amma bata kai World Cup ba. Abinda muka ce za mu yi ƙoƙarin cewa matasan nan da muka yi, za mu yi damben sarauta, zaman sarauta na matasa. Matasa za mu zama banda irin su Alƙanin Bello, su wane, su Bago Shagon 'Yan Sanda, su wanda za mu cire su. Za mu yi ƙoƙarin cewa mu sa wannan damban na matasa, su za mu sa wa a naɗin sarkin matasa, ba sarkin damba ga baki ɗaya ba. Ko ba gane ba, da before shekara 2 tana faruwa, to za a zo da shi ma in ya gana ma yana tana iya shigowa, ya shigo ya tafi saman, ya tafi sama, ya tafi sama. In kuma babu lokaci, kuma daga nan za mu sake renan waɗansu 'yan damban wanda za su iya ba wa maki su yi ladabi da biyayya fiye da na waɗancan wanda ake kiran su su zo su inganta sana'ar su, kuma suna kin ingantawa. To abin da muka faɗa kenan.
To sarki, akwai magana ta biyu wacce ita ma a ƙarshe yanzu muka ji ka ɗan soko magana ta a ciki. Sarki, akwai ƙungiyoyi misali na supporter wanda suke ta ƙoƙarin misali mu ce suna ganin kamar su haɗa kafaɗa kafaɗa da ku akan harkar 'yan dambe. Za ka ga cewa suna so idan kun jera tare da su a ce yau da ku da su bakin ku ya zo ɗaya akan harkar wasan 'yan dambe. To amma kuma sarki, mun ga akwai kamar matsaloli wanda suke faruwa, a musamman za mu ce mun ɗan ga wata matsala da muka ɗan hango ta, muke jin ta a media take watsuwa akan jihar Kebbi. Mun ga cewa tsakanin supporter da ƙungiya, Hausa supporter suna ta za su sa a dakata a rufe gidan dambe. Sarki, me yake hanga da irin wannan?
To ai yanzu duka dai kaga na gani vice chairman na Gurma ma ya fito ya yi magana mai hankali. Amma ya gwagwadon fahimtarsa ne kuma, amma ya yi magana ta nutsuwa, ba irin baragada ya yi ba. Ka san akwai wanda zai zo ya yi magana baragada, akwai wanda zai yi ta nutsuwa. Na farko, tun da muke damba a jihar Kano, ka taɓa jin wani ɗan kallo da yake Najeriya ya taɓa aiko individual mutum ɗaya, idan ba wanda yake Saudiyan nan ba, ya ce a'a, yau ɗan damben Gurmaɗa wani da yake tsaye na aiko masa da 10,000 ya ƙara ƙarfi? Ka taɓa ji? Ka taɓa ji? Ko kuma ɗan damben arewa wanda yake damba arewa, lokacin da yake gudanar da abu na ɗin, ya ce wane idan ka buge Ko kuma idan ka kai semi final, wane ya baka buhun shinkafa biyu, ka taba ji? Ka taba ganin dan damban kudu an ce a ya raga ya tafi yana ƙoƙari, a ce wane ya aiko wa dan damban kudu buhun gero guda ɗaya? Ai duk abin da ake abinci ake wa, kuma a kawo ta a nan a ajiye. Ka taba gani? Eh, to kaga da tunda kai ba za ka iya wani duk abin da za su yi kullum za su ce group, ƙungiyar Gurmada. So ɗaya ni na taɓa gani, na gani a nan gidan ƙungiyar Gurmada lokacin da Dogo Mai Takwasara ya ci dan ban sarauta, sun yi abin kirki, kuma abin da ake so kenan. Sun aiko wa da Dogo Mai Takwasara kuɗi ₦100,000. Aka ga wannan abu da na kirki, amma group ne. Individual mutum ɗaya ce gashi ya ba da, ba za ka samu ba. Kuma ni tun da nake damba a Najeriya, ba wani ɗan kallo da ya taɓa zuwa ya ce a ɗan lita abin da kake yi kayi daidai, ga ₦20,000. Ba ka tuka mabalwa, ka tuka mabalwa ne shine kaɗai taɓa aikowa ₦50,000 da za a man ajo ba da ₦50,000. Idan ba ka tuka ba, waye ba ne?
Misali.
Amma akwai mutane wanda suke a yanzu, na farko idan ka ce a ɓangaren Gurmada, idan ka zo ka ce a'a, ɗan liti, zaka ji a ce a ba su za su ce ba ɗan liti ba jin shawarar mu ba. To yaya zan ji shawarar ka? Saboda kai abin da kake tunani daban. Yanzu kamar Professor Kawunji, in zai kira ni, ai zai kira ni da abin da ya ce ɗan liti ya akai kaza kaza, zan ga ba zai ce eh gaskiya ne. Alai Sani Birnin Kebbi ya taso daga Birnin Kebbi ya zo nan wurin saboda Garkocin Do, kuma zai mu magana ta hankali ta nutsuwa. To ya ba zan bai, amma ni ɗin nan nake ganin cewa kai ka fi ƙaunar abin da ma nake kala ganin ni ba da ni nake ba, ka fi son wani gidan damban daban. Kuma ba taɓa kawo gudunmuwa ka ce a'a, dan damban da yake jihar Kano wani gurma ne, na bashi 10,000. Yanzu Dogo Mai Takwasara ya rage waye, amma a ka'ida ai kamata a ce ai dan damban Alhaji wane ya ba wa Dogo Mai Takwasara ₦10,000 ya ƙara roƙon Allah, ba zai ji daɗi ba.
To sarki, baka ganin a ƙungiyance suke bayarwa?
Ai duk kyauta da ka sani, duk duniya da ka sani, ko duba ko takofi da aka yi, ko takofi da ake yi, ai mutum individual mai ra'ayi shine zai ce ai na ba wa na kaza. Ba wai group ba. In da group ne, wato misali ai abin da ya kawo maganar, za ga ai wani dan kallo daga can wurin wanda ma bai kai magana ba sai ya zo ya ce ai dan liti yayi kaza, ai dan liti. To ya za a yi abin da kake taimakawa yan wasa, kake taimakawa ƙungiya, to ya za ka ba da shawara ki ɗauka? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
To sarki, akwai wani abu wanda muke ganin kamar a su kungiyoyi na sport nan wanda suna so kamar su rage muku aiki. Dan a inda suke yunkurin su rage muku aiki, inda kuke fama da yan dambe a suna wannan gari, misali ku ce su zo, suna so kamar za su rage muku aiki, kamar in sun haɗa kan yan wasan su, kamar mu ce ɓangaren kudu in sun haɗa yan wasan su, ɓangaren Jamus sun haɗa yan wasan su, wato za su iya cewa ku ƙungiya wayannan ɓangare na kudu ku taso ku taho gidan damben Kano, ko ku tashi ku tafi gidan damben jihar Katsina, ko ku tashi ku tafi gidan dan wannan. Sarki, baya ganin wannan in sun yi ba rage muku aiki suka yi ba?
To idan suka yi wannan, ai magana nake gaya maka, ina maka magana ne akan tun baya fa na gama maka magana, na ce maka idan yau aka ce ai kar ma ka bani wannan, ai ni nake neman kuɗi da ku, wani san wanda zan ba kuɗi a daily a shekara ma, ka ce a'a, damban sarauta da ake yi, ƙungiya ta arewa ta tsaye da mutum 15 wanda duk abin da kake yi za ka zo jihar Kano don ka yi mana wannan damban sarautar, muna so sarautar nan ta dawo inda muke. Babu. Kai da kai da ɗan kallon ma, ɗan damban baka yi san ma ka gaya mai ya ji ba. Ba har ka ce a'a wani ɗauke cewa ɗauki wani je ka gidan wani ka mai dambe, wannan duk shirme ne. Shi da yake neman aboci da shi, shi ya kamata ya ƙirƙiri wanda zai ƙirƙira da shi, ya rene shi, ya inganta shi don mutane su amfana. Amma a shekara ma a samu shekara wani shekara ɗaya kawai yan kallo na ɓangare kaza mun cire wane da wane da wane, Dogo Mai Wago Mai Takwasara, Yagwa Auren Tunga, wane da wane ne, saka su jera su 15, sai su kira su, suna da kuɗin su a ƙasa. To wane ka je ga ₦20,000 20,000, ku je ku shirya, za a yi damban sarauta a Kano, muna so Gurma da su dawo mana da wannan takobin. To ya za a ce kai a matsayinka na mai gidan dambe aka ce ƙungiyar Gurma da sun yi group, sun kawo list ɗin mutanen su kuma sun kula da su, kai ka ce ba ka ɗauki shawarar su? Kai ka isa? Ka isa? Ai baka isa ba. Dole ka kawo masa darajar su, dole kuma suka zo da abin da dole ka bi. Sai a arewa su ma 'yan arewa sai su list ko sabo. Yanzu kullum za ka ce a faɗa, wannan ya ce ai Jamus ne wannan, wannan ya ce Jamus kaza, wannan ya ce kaza.
Wannan ba ne ba. A matsayin ku da wannan a cikin a samu ta ƙungiya gaba ɗaya da za ta ɗauko cewa yan damben Jamus mutum kaza sun ɗauki nauyin sa da kuɗin su. Yanzu idan ina da kuɗi yau, idan aka ce Najeriya za ta yi wasa a Senegal ko kuma a wata ƙasa, idan ina da naira miliyan 10, aka ce yan dambe za su, zan iya ɗaukar sponsor ɗinsu, zan iya picking wane da wane da wane dan in ba in bi kashe kuɗi na in je in kai su su wakilci Najeriya, saboda abin da nake so ne. Mutane da kake ganin su ai a duniya za ga wanda mutum ya zo dan me yake mutum kirkiri club, riba yake ci, nishaɗin sa ce da rayuwarsa, ba abin da yake so in ba wannan abin ba. Sai kai club ka dinga kashe musu kuɗi, ka sai musu mota, ka sai musu duk wani abu na rayuwa, ka zo filin train ɗinsu ka ba su allowance nasu tafi. Amma kuɗi ba za ka ci riba ba ne, ba za ka ci riba ba. Amma za a ce ai wani mai wannan club ɗin, to ya baka kai nauyin da zaka ɗauki club ba, zaka ɗauka. Duk wanda ke buƙatar shugabanci ya ce shugabanci yake na supporters na ɓangare, to ya kamata a ce ya ɗauki nauyin, ya fi da kuɗi wanda zai iya ɗaukar da membobinsa wanda za su iya ɗaukar wannan competition ɗin. Ko kuma a ce ni shugaba ne na arewa, to ina son a mini competition da sunana na ƙasa gabaki ɗaya. Ka zo ka zuba kuɗi, a kira wannan, ku zo ku yi nishaɗi. Wannan ba laifi ba ne, inganta rayuwa, inganta wasan ne. Kuma an san kai da mai club ɗin, amma ba za ka ba da ko sisi ba. Kai kullum abin da kake tunani dan dambe ne zaka bawa. To idan babu ƙungiyoyin damben, ya damben zai yiwu? Idan babu fulani, ya damben zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kuma an san duniya ba ta yi da dan, ba ta yi ba dan kallo. Kuma da abin da ke ce magana yan ai ƙarya ne, yan dan ƙungiyar dambe sai da yan kallo zai yi, ƙarya ne. Yan ƙungiyar dambe to ai fuskanta akai inda a ce akwai irin wannan, inda za a ce akwai irin wannan abun, a ce yan supporters, ƙungiyar supporters tana da yan dambata, in za a yi tournament za a ce dan Sokoto yana dambe, sai dan Sokoto ya ce a'a, yana ya sa damben mota, sai ƙungiyar Gurma suka ce to wannan damben ba wani babban tournament ba ne, bari mu aiko dan Sokoto da sunan ƙungiyar Gurma da bari mu aiko masa mutum biyar. Ya zai yi magana ba saurare shi ba? Dole dole saurare shi.
Sarki, kusan za mu iya cewa damben sarautar nan dai da ake fafatawa kusan shine wasa ɗaya tilo a Najeriya a harkar dambe wanda za a ce yana ɗaukar hankalin al'umma. Kuma damben nan dai an dawo da shi shekara 2, za a dawo da takobi. To kamar yadda na ga maka da farko cewa mutane wasu suna ganin cewa wannan batu na dawo da shekara takobi shekara 2 kayi ba daidai ba. Yanzu akwai tunani na gyara ko kuma dai abin ya tafi da haka?
To gaskiya tunani ba wani tunani wanda ya wuce na al'umma. Na fito na gaya muku cewa ai ba daɗi ba ne. Idan da daɗi ai ni nake samun kuɗi, ai ni nake samun kuɗi, ko kuɗi nake samu, kuɗi nake abin nan ɗinsa. Ko idan na san cewa yau na fita kasuwa zan samu kuɗi, ya zan fita. Me yasa muka ce mu mai shekara 2? Ai ba daɗi bace ta sa. Amma a yanzu a Najeriya waɗannan duka su 'yan kallon suke magana, sai a ce a ƙungiyar 'yan kallo ta Gurmaɗa ko ƙungiyar 'yan kallo ta Kudawa sun ware mutum 10 cacas wanda 'yan dambansu ne ba wanda ya fi su a Najeriya. Su ce waɗansu sun ware su, Arewa ta ce ta ware mutum 10, Gurmaɗa ce sun ware mutum 10, mutum 30 su suke so su musu damban sarauta. Wallahi za a zo a yi abin da za mu ba wa na ɗaya, abin da za mu ba wa na biyu, abin da za mu ba wa na uku, abin da za mu ɗauki sponsor ɗin mutane za mu samu, kuma za a yi. Amma ka duba wahala fa gabaki ɗaya mu duka gabaki ɗaya, wahala gabaki ɗaya a Najeriya akan ɗin take karewa. Ka san idan ba gwamnati ba, yanzu idan ka zo ko takobi da ake a Nijar, za a ba da miliyan 300, za a ba da fa miliyan 300 za a ba da a wannan kokowar wanda za a samu sarkin kokowa. Senegal kana kallo zaka combat ɗaya za a ce an haɗa wannan abun nan na matasan da za ga an sa combat miliyan 100, mutum combat guda biyu miliyan 100. To ana eh mana Irin kuɗin Najeriya miliyan, a kuɗin Nijar an ce fa ta ga kuɗin miliyan miliyan ne a Najeriya yanzu.
Irin kuɗin Najeriya.
Eh, sannan kuma idan ka duba a cikin wasan da ake duka baki ɗaya a Najeriya ka baki ɗaya, ka gaya mana wani wasa da ake wanda gwamnati take zuba kuɗi a ce an gudanar da shi 100%. Ko to idan ba ƙwallon ƙafa ba, ko taekwondo ko judo ko wani abin da sponsor a sa mota a ce wannan ɗaya da miliyan 1 ko da 500,000, idan ba gwamnati ba, idan ba wani kamfani ko kuma yanzu ba sa iya yi. Amma abin da ɗan yake yi, zai je ta ina zai bi ko da ya tudu zai bi ka yana za ka bi ka je ka nemo inda za a zo a sa mota, a sa kuɗi, a sa na biyu, a sa na uku, a sa na huɗu, sannan a ba wa makaɗa su kyauta. Yanzu idan aka ce ɗan ya ƙara samun sponsor, yaya abin ba zai faka ba? Da yiwuwar muna tunanin cewa idan Allah ya kai mu Muka samu gwamnati ko kuma ka samu wani kamfani wanda ya ba da kuɗi, billahi lazi la ilaha illa wanda ya taɓa cin takobi, ya taɓa cin sarautar nan ma, ko ya mutu sai mun ba da kuɗi an kai mai gida. Ko ya mutu sai an zo ranar ƙarshen nan, in shekara 50 aka yi, idan an ce naira 100,000 100 so 50, miliyan 5 za a bayar.
Misali sarki, akwai wani batu wanda ya ɗan ja hankali game da wata tattaunawa da aka yi da ɗaya daga cikin shugabanni na Gurmaɗa. Akwai zargin da ake maka a harkar wasan nan dambe, shine zargin ku shine ana kallon ka matsayin kamar hankalinka ya fi karkata ga raba kawuna na 'yan kallo. Ya batun yake, sannan ya za ka kare kanka ga wannan batu?
To, wani irin raba kawuna? Na farko, in ka ga mutane sun raba kawuna, wannan su ba su da gaskiya. Idan baka da gaskiya zaka rabu mana. A Najeriya kadai, kakaf Najeriya, idan banda Katuka da Professor Kawunji da Alai Sani Birnin Kebbi da Kabiru Fandogari, ba wani wanda zaka mun zo Alai kuma na gaisa da shi, shi ma wallahi ba wani wanda nake kira wayan ɗauki wayar shi in zo in kira shi ko in ce masa wane kaza, wane kaza. Ni ba na da wannan. Duka abin da na ɗauki yan kallon Najeriya kowa ɗaya ne, sai wanda ya taimake ni. Wanda ya taimake ni shine ke ganin cewa ai na wani. To duka irin abubuwan da nake gaya muku na faru ba wanda zai zo, to in ba wanda zai ɗauko ya ce ma ga wannan, ga wannan elite, ga wannan a cikin mutane a baka, ko a ce an girmama ka, ai maka wani award. Da aka tashi za a bani award a duniya ma ba ta inda ma ake tsammanin award din ya fito ba. Lokacin da aka bani peace ambassador na zaman lafiya na Afirka, ai ƙungiya ce ta Afirka ta ga cewa yanda nake yi, nake gudanar da abubuwa na haɗa kan 'yan ƙasa da zumunci, suka ce to ai wannan fa ba professor ba ne, amma ya kamata a mai da shi professor. Aka bani award gaba ɗaya, ambassador na zaman lafiya na Afirka ta yamma. Kungiya ta matasan Afirka gabaki ɗaya. Aka zo aka yi mana shi wani Abuja. To ba wani dan kallon taɓa cewa ya karrama ni ko ya mai. To na me zan zo in ce zan raba kawuna? Na farko yiwa wasa challenge dai, na farko zaka ce athlete baya ɗaukar shawara. To ba ka yi abin da za a baka shawara? Za ka ba da shawara? Ai ba ka yi abin da za ka ba da shawara ba. Zo ka taimaka, a kar ka bani ma dan wasan ka da ɓangare kaza, a wane yayi yanzu ɗau yanzu Ali Kanin Bello sarauta ya ci. Ya kamata a ce duk wani Jamus da yake Najeriya gaba ki ɗaya ba faɗa zai ba. Idan banda ka tuka ba wanda ya ɗauko aiko Ali Kanin Bello kuɗi ₦50,000, sai sarkin samarin Zamfara da ya bashi 50,000. To kuma ya kamata a ce yadda Jamus ta daɗe bata samu wannan abun ba, tana nema gurbar sun shiga gaban su, Allah ya ba su nasara, suka zo suka samu wannan nasara. Ya kamata a ce duk wani Jamus da yake ƙasa da wajen ƙasa gabaki ɗaya, mai ₦10, mai ₦100, mai ₦5, ko musta harka ko YouTube ɗin nan su babu, ko Aliyu ya ce ga kuɗi ₦10,000 na bawa wane, za su bayar. A faɗa ce wane ya ba wane dubu. To wannan abu shi zai kawo cewa a sanin cewa 'yan kallon ma sun ma damu da abun. Amma fa ci da ƙarfi muke yanzu, da ƙarfi muke zuwa mu ci. To kuma da dan ban zaka ji ko kuma da raba kawunan 'yan kallo? Wani ɗan kallo ne a Najeriya wanda za ci raba kanshi? Eh, ni da malaji an ce ai wai shugaban ni ne shugaban raba kawunan 'yan kallo na Afirka. To wani ba wani magana raba 'yan kallo. Ku haɗa kanku, ku taimaka wa ɓangaren da kuke kallo. In Gurmaɗa ne, ka taimaka wa Gurmaɗa. Idan kuma kai ku ba ne, ka taimaka wa kudu. Ba wai ka zo ka ce ka haɗa wanda yake da ilimin ka da nashi ba ɗaya ba ne, ka ce kuma shi ne zai magana, shi ne baka solution. Ai ya kamata a ce ɗan liti yayi kaza. Kawai kai kana zaune baka san komai ba.
To sarki, ga wata tambaya nan wanda wannan zan iya faɗa sunansa kai tsaye, Alhaji Usman na Dabo Ado Daura. Ya ce wani irin ƙoƙari kake yi na sanar da masu ƙananan sana'a wanda in an zo irin wannan wasan su kawo mai, misali a ce mai 10,000 ya kawo ya baka, ce da Allah ina son wannan wasa in za a yi a dan makala min shi a jikin waje domin duniya su dinga hangowa wannan sana'a ta da nake a matsayin ta. Ka taɓa yin kiran ka je ka sami mai ƙaramin sana'a ka ce masa to kamar yadda ake a kokowa, ya ce suna gani haka a dambe a ɗan jikin da yake ɗan kewaya wannan, wani hanya ka biyo ne wajen ka sanar da al'umma cewa idan wanda zai baka tallan kuɗin da ya kai na 1,000 ko 2,000 ya zo ya kara, domin shi ba su kun so ne ba sai an ɗauki kuɗi ba? Za ka iya gaya duniya.
To kaga shi wannan wanda ya magana shine ya magana ta ilimi ta amfani.
Usman Ado na Dabo Daura ne.
Shi ya yi magana wannan Usman Dabo, kuma abin da is very idea da ka bayar. Amma ka gaya min cewa ai duka ɓangare na Najeriya ga baki ɗayansu ya kamata a ce Gurmaɗa suna da logo nasu wanda duk wanda ya gari wai gari ga a jikin mutum ya san wannan Gurmaɗa ne. Yanzu ba akwai logo Real Madrid ba? Eh, mun yi ƙoƙarin da muka yi ƙoƙari muka sa tutar Gurmaɗa daban, tutar Arewa daban, tutar Kudawa daban. Amma mutane ba su gane muhimmancin wannan abun ba. Ya kamata a ce Gurmaɗa suna da tutar su, Arewa suna da tutar su, Suna da logo ɗinsu wanda da kaga mutum da wannan ma ka san ba are ne. Da ɗan damben arewa ma ka gashi da wannan abin da ka san ba are ne. To kaga su da kansu su ma ya kamata su ba da gudunmuwa. Misa sai a zo a ce misali za a yi damban, sun ba da sponsor ɗinsu ko su sun ba da gudunmuwar su, sai a ce wannan ɗan damban nasu, duka ɗan damban Jamus da zai zo ya damba a wannan yana da logo ɗin Jamus, yana transit na Jamus sun siya masa, kuma za a ɗauko abin Jamus a sa a gidan damban ba baki ɗaya. Kamata a ce akwai tutocin Jamus da Jamus da Arewa da abin, akwai tutocin su. Kuma abin da zai ƙara muhimmanci akan abin, a ce tutocin nan yanzu ba Jamus ba suka samu sarauta wannan shekara, za Jamus suka samu sarauta, sai a daga, sai a sauke tutocin, ta Jamus ta ce take sama, ta kuma suka zo na biyu ta take ƙasa, ta guda ta take ƙasa. Lokacin da kake samu suka samu ci gaba, sai a daga tutar ta ta kowace. Kaga zai sa kishin cewa kai ma so kake ga naka ne, tutar ka ce take sama ko da yaushe. To akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a yi. Kaga kamata ya ce wannan talan da za a fara yi, a ce tutar Jamus tana kafin ma fata ka nan ba, akwai tutar Jamus, akwai tutar Gurma da akwai tutar Kudu. To amma babu. Kuma in ka ce kai ko naira 10 ka ɗauka ba da ka ce a samu kamfani na auren za a sa maka. Amma ba mu kai ga wannan ba. Abuna rigimar da muke fama da ita ma ta yan wasan, ya za a yi ma a yi wasan, balle ma hankali ya kwanta a ce wai ya za a yi abu a dai musu fanso. Ka shirya wasa za ka yi, ka ji an ce a ai wane ya ce wane tafi Birnin Kebbi. Me ko yana da wasan da sarauta ɗin, kuma sai kaga an zo an tafi ka ce ai dan wasa na ne. Me kuka ce a'a wane je kai mana wancan abin ya muhimmanci a wurin, saboda abokanai na suna zolaya ta, muna challenging a junansu, muna hamayya da junansu. Duk duniya yanzu, duk daga shekara 5 zuwa daga shekara 10 zuwa yanzu, ba daɗin da Jamus taɓa jin daɗin da suka ji wannan shekarar ba.
Sarki, akwai comment na Sadiq Abubakar Shehu, shi ma wanda ya yi wani comment ya ce wai me zai sa kamar inda ake damben sarautar nan daga yake zuwa daga tsakiya yake yin zafi, me zai hana a tattare wasan? Misali a ce kamar maimakon a ce za a ce an samu kamar mutum 100 ko 90 wanda suka shigo, a ce duka duka ba su fi mutum 30 ba wanda suka shigo. In ma kuɗin shiga ne wanda za a ƙara, a ƙara, a ce a yi wasan, a yi shi, misali a ce a yi shi da zafi zafinsa, a yi a gama. Mai sarki zai ce da wannan?
To ai abin da ake mun sake dawowa baya, muka gaya maka cewa idan da za a ce mutum 30, ƙungiyar Gurmaɗa ta ce mutum 15, mutum 10 can sun yi selecting da wane da wane da wane su ne za su mana damban sarautar nan. Arewa su ce da wane da wane su ne za su mana damban sarautar nan. Da kudu su ce da wane da wane da wane za su mana damban sarautar nan. A matsayin sa na suke da wannan ƙungiya arewa ko ta Gurmaɗa, su suke da club ɗinsu, ga jagoransu, ga ciyaman ɗinsu, ga masu ciyaman ɗinsu, ga sakataren su. Suka ce to waɗannan 'yan wasan su na wasa, suka kawo list ɗinsu, ba wani wanda za a nema, su waɗannan guda 10 su ne za su wakilci ɓangaren. Idan kana so ka shiga damban nan, sai ka koma ɓangaren Gurmaɗa ko ka je ka musu ladabi da biyayya, sai su sawo ka a ciki. Kaga za a samu ɗa'a da discipline, dan wasan ba zai san da muhimmanci, tunda akwai wani tournament wanda ake yi shi a duk shekara, kai ba za ka yi shi ba inda baka musu biyayya ba. To amma abin da ga an sa ala zuba da yawa, wani ma an ka dogara da shi zai zo, sai wani mai gidan na ya ce waje ka wuri kaza dambe, wannan sarautar ma da yake ta nema ba ita yake so yi ba, ko kuma wani kar ka je ai dillata zaka nema kuɗi.
To yanzu sarki,
To shi yasa gidan muka ce to bari mu buɗe ta baki ɗaya, wanda Allah ya sa ke da yakinin yana ganin cewa yana iyawa zai iya shiga, ko daga ba ya shiga ba, kuma yayi ƙoƙari ya ba shi aka baya gosu kora.
Yanzu sarki, ka buɗe ƙofa. Misali yanzu sai Allah ya nuna mana kamar shekara wacce aka sa ran ana sa ran za a yi wannan dambe, sai ƙungiyar Gurmaɗa su bugo maka waya su ce to fa mun shirya, muna da mutum 10 wanda su muka yi list wanda za su zo su damben sarauta. Ɓangaren kudu ma su bugo maka waya su ce muna da mutum 10 wanda su muka shirya za mu bayar su zo su yi mana wannan dambe, da ɓangaren Jamus su ma su kawo nasu. Ya sarki zai karɓi wannan karɓa tasu?
To ai dole ne zai dole kuma a ji shawarar su. Dole a karɓa, kuma dole a bi shawarar su. Baka da yan wasa. Yanzu kullum ake magana traditional sports, sai ka ji an ce history and culture bureau, sai su ce history and culture, kullum za su ce history and culture ne. Duk inda baka da filin wasa, baka da coaching na mai koyarwa, baka biyan mutum, baka biyan yan wasa albashi, to ya zaka ce kai kake da wasa? Ya zaka ce kai kake da wasa? Duk wasan duniya, duk wasa a duniya, history a ƙarƙashin history aka sake.
To sarki, baka ganin ana yin practical da theory? Misali wanda ya je karanta da wanda yake yi a aikace. Wanda ya karanta ma, sarki, yana ganin ka cewa shi ma dan wasa ne, Da waye ya kake ganin bambancin da wanda yake a aikace da wanda ya karanta?
Ah, to ai da mu wanda ya karanta, ai da mu duk duniya idan babu ilimi baya yi. Abin da ake gaya maka cewa kai da baka da filin wasa, baka da kocin mai koyarwa, baka biyan mutum albashi, ya za ka ce kai da kake da wasa? Ƙungiyoyi abin nan, shugabannin 'yan kallo na ƙasa ga baki ɗaya, ba wani shugaban ɗan wasa na kallo na ƙasa guda ɗaya wanda zai ce wane je ka ga wuri kaza ka wakilce mu dan kai mana dan ban sarauta kuma ka ce mana wani kofi. Babu. To kuma yanzu ka zo ka ce min a'a, ni ga abin da zan yi, ni zan tafi je in nemo ɗan wasan nan, in ba shi kuɗi, in lallaɓe shi, ya zage ni, ya cije ni, in ba wa malamai kuɗi, in yi addu'a, in jawo wannan, in zo in haɗa. Baka san da haɗa kuma sai an zo ƙarshe ka ce ga abin da zaka, abin da zan yi. Kaga ai baka da yan wasa. Amma yanzu idan aka ce sun haɗa waɗannan yan wasan gabaki ɗayan su, suna da team ɗinsu, sun ce ga wanda, ga yan wasan da muka shirya, mun riga mun shirya tun daga yanzu zuwa shekara, sun ce ga wani, ga wani, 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 sai wallahi za a zo a yi. Kuma dole za a bi shawarwarin su. Amma faɗa ake yi a shugabanci, su da kansu faɗa suke da shugabanci a cikin su. Wannan ya ce a shi ba damushe ne, wannan ya ce a shi gurmaɗa ne, wannan ya ce a ni ma gurmaɗa ne, wannan ya ce a ni ne shugaba a wuri kaza. Kansu ba haɗe ke, ba su da team ne, work team. Kano yanzu, Kano Pillars ba ta da shugaba, yin ba ta da shugaba. Akwai magana da zai yi a FA na Najeriya ba saurare shi ba. Eh, to ku je ku haɗa kuɗin ku. Kuna da masu arziki, kuna da masu ilimi, kuna da yan boko, kuna da profesoci, kuna da yan majalisu, kuna da menene. Ku haɗa wani team ɗin naku gabaki ɗaya wanda kullum za ku aje naira, duk wanda zai zo ya aje naira 500 biyar ma, a ce za ku iya aje naira 500, wannan na yan wasan ku ne, rigar su, logo ɗinku, jersey ɗinku. Ya za a yi ƙungiyar da ba zai bi ku ba?
Misali sarki, wannan dai harka ta dambe harka ce da za mu iya cewa ba a yin ta sai da ɗan kallo, ba a yin ta sai da ɗan dambe, ba a yin ta sai da ƙungiyar dambe. Ka ji ƙorafe-ƙorafen su supporters na dambe na kamar yadda suke baka jin shawara da sauransu. Yanzu misali kai a ɓangaren ka, wannan magana kusan za mu iya cewa ita ce kusan ta ƙarshe. Kai a ɓangaren ka, me kake gani ya kamata a zo a haɗa hannu da ƙarfe da ku ƙungiyoyin dambe da kuma su supporters na dambe domin a zo a yi haɗa kai, a gudu tare a tsira tare? Me kake gani ya kamata, wani shawara kake gani ya kamata a ɗauka idan ita ce matsaya wanda za a ci gaba da wasan nan ya kai matsayin da kokowa ta kai a ƙasashen duniya?
Yanzu magana nake maka ta ilimi nake maka magana. Duk da wasu sun ce ba mu da ilimi ko ba mu da ilimi, ya muna da ilimi. Magana muke maka, idan ka saurari hira, sai ka saurari hira da abin da ya zo baya. Menene gudunmuwa da suke badawa wanda ƙungiya zai ji shawarar su? Ga layin da ya kamata su bi su taimaka wa ɗan wasansa idan ya zo ya rage zai ci gasa. Wannan an aiko maka kaza, wani aka duniya ta san cewa 'yan Najeriya suna ƙaunar wannan wasan, supporter ɗinsu kuma suna ƙaunar wannan wasan. Sannan kuma dan za zo za a yi tournament ko Ali Zuma zai tournament, a ce ƙungiyar supporters na kaza sun tura mai da wani da wani su zai je ya wakilce su. Kaga a nan za a ga performance ɗin ɗan wasan ma. Idan sabo ya bullo, sai a ce a cire wani tsoho sai a sa shi, daga nan za a ga shi ma performance ɗinsa. Idan ɗan Sokoto yana tournament, ya ce ya sa mota ko ya sa wani abu, da wani da wani su ne za su mana wannan competition ɗin, sai a ɗauko sabo ba, sabon yaro ya taso, sai a yi trial, sai a sa shi. Da aka zaɓi da wato ya ba za a ji shawarar ka ba. Su koma su duba maganar da muka yi a baya, ga abubuwan da ya kamata mu shawarar mu muke ba su, muna ba su shawara, su ma su duba su ji maganganun da muka yi. Idan sun gyara suna bi, dole za mu bi shawarar su, dole sai mu musu biyayya. Amma idan ba su gyara wannan abubuwan nasu ba, kullum za su ta zama haka, su ga laifin mu, mu kuma mu ga laifin su. Ni ba nan nake ganin laifi ba, wanda nake ganin laifi ni dan kayi magana ka abin da baka sani ba wannan ba ni ba kullum ta Allah garin Allah ya waye, ina zaka je dambe, ina zaka dawo dambe. Eh, kullum tunanin nake lissafin ne ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da kuma su duba su gani ƙungiyar yan kallo a Najeriya, dan ba fa ya mutu a Najeriya, dan ba yayi daraja kuma ya mutu. Na farko yanzu ana dan ba a Zaria, daɗi ne. Ana dan ba a Kaduna, daɗi ne. Neja ana yin dambe, daɗi ne. Maraban Yanya daga Ladi sai Ladi, daɗi ne. Diya diya daga Ladi sai Ladi, daɗi ne. Eh, duka sauran daɗi ne. Yan dambe nawa muke da su a Najeriya? Idan ka lissafa yan dambe, iya yan dambe wanda suke ta, za ka iya samun 100,000. Idan ka samu miyan wanda suke abin da za ka iya samun miliyan 1. Eh, to kaga ko da haka Ya kamata a ce sana'ar nan an inganta ta, an gyara ta, ta zama tun da ƙasa. To mu da muke yi ƙoƙarin mu yi din ma bata mana ake. Kuma yanzu an zo an yi magana sai akwai da yawa yan kallo saboda shekara 2, saboda shekara 2 ko shekara 3, ai yan kallo saboda shekara 2 ko shekara 3, yan kallo suna magana cewa ai akwai wanda da yawa manyan yan dan yan kallon suka ce ai Dan Liti yana sa tournament a je ai kwana 30, wata 2 ana yi, ai zalunta yan dambe yake. Ga wani Ali Zuma yana yin Buga Mu Kwashe, ai shine mai taimakon yan damben. Duka an ta challenging. Kuma to yanzu Buga Mu Kwashe ana yi. Sannan daga cikin wanda suke Buga Mu Kwashe sun taɓa sun reni wani ɗan dambe daga shekara zuwa shekara, sun reni wani ɗan dambe. To a shekara ma mureni a Najeriya, mureni yan dambe guda biyu ko uku sun yi su biya mana buƙata. Kamar yadda muka reni yanzu Ramadan, ga sanan dai kuma matasa su Bagon Inda, su Dan Yalo, ga sanan duka wannan. A ce kuma ba da sake sare nan waɗansu. To kaga ai shi abin da ake so kenan, wasan ya ƙara inganta. Amma kullum abin da muke la'akari, ya za mu yi mu samu kuɗi, ya za a yi haɗa wani da wani ya samu kuɗi. To kuma ƙarfin da wani ya ƙare da wala kai, kowa ya sani dan ba a Najeriya da ka ƙoƙarin ya za ka samu kuɗi abinci. Yanzu idan ka ba damban ƙauye ma, dan ƙauye ma ya zo sai ake ai a bashi kuɗi, ba ya zo ya buga ba kawai abin nan.
To.
Kullum ƙoƙarin ƙungiya take yi. Kuma a cikin Najeriya yanzu kaga wani ƙungiya ne a Najeriya wanda ke hawa mota miliyan 10 ko miliyan na yake?
To sarki, wannan baka ganin mutane za su iya cewa cin hatsi ne, ƙungiya ba ta hawa mata miliyan 10?
Ba magana ƙungiya ta ba ta haɗu ba ne. Ai kafin ka ce idan kullum sana'a da zaka samu ₦10, kullum kana ƙoƙari ya zaka inganta ta. A dan masarautar da ake yi da dan magora da ake ta yi yanzu, ni kana ce sai bayan shekara 2. Me yasa nake ce bayan shekara 2? Idan ina samun kuɗin da zan sayi, zan ji daɗin rayuwa ta, in yi mene saboda ba zan yi ba, sai kana girma in dawo.
Gaskiya ne. To sarki, a ƙarshe me zaka ce al'umma?
To ni a ƙarshe abin da zan cewa al'umma a Najeriya, do Allah do Annabi, shugabanni ba ma jin shawara ba ne ba. Duka wanda suke a yin damba a Najeriya muna ɗaukar shawarar shi, amma ka yi shawara mai wadda take da hankali, ta nutsuwa. Idan kaga zaka iya tambaya, ka rubuta comment ko a YouTube ne, ko kuma masu YouTube, in an rubuta comment ɗin nan, ku zo ku zauna da mu, ku ce to ga abin da ake ba da comment a ciki, ko abin da ake ba da comment, sai mu zo dalla dalla mu da kuma haɗu mu gyara. Amma ba wai ka shiga gidan YouTube ka ce ai wane kaza, wane kaza, wane kaza. Kai baka fuskanci me wannan wane din ba yake, ko wahala yake sha ko daɗi yake sha. Duk wanda kaga dai yana yin abin nan ɗinsa, ko waye a cikin sana'a sa dama akwai wahala, akwai daɗi.
To sarki, akwai wani abu guda ɗaya wanda shine na ƙarshe, wanda in Allah yadda za mu biyo shi, wanda muna tunanin zai kawo kuma da duk wani abu wanda yake na gyara ne wanda za a gyara akan harkar wasan gargajiya a Najeriya. Kamar yadda ke wannan magana ga dukkaninmu masu YouTube nan na Najeriya na dambe, in Allah yadda za mu dinga duk sati za mu dinga rikodin ɗin comment ɗin da mutane suka turo mana a duniya. Kuma in Allah da a satin nan ma ba mu zauna da kai ba, za mu zauna a sati 2, ka ji comment ɗin mutane, ka ji abin nan ɗin mutane wanda za a ɗauka da gyara da wanda ya kamata da shawarwari da mutane za su bayar wanda za a ba a duniya. Sarki, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To madalla.